Zan yi ishara zuwa wato ‘yan uwan waɗannan lakcoci guda biyu wanda waɗansu na gabatar da su, kuma ina kyautata zaton wataƙila akwai su a recording da aka yi wa waɗansu daga cikin ɗalibai masu recording za su sun samu za su iya wataƙila samarwa, wanda zan ɗauke magana a kansa gaba ɗaya, duk da cewa magana ce muhimmiya, wanda taken waccan lakcar ba mata wanda da zan kusanto da abin tasirin kafofin sadarwa na zumunta, kafofin sadarwa na zumunta wajen kawo jinkirin aure, wanda a ciki bayan wato dogon bincike da malamai suka yi a duniya da wanda aka yi a Najeriya, wanda yawanci ba musulmi ba ne ma suka yi, aka tattara ka fitar da hanyoyi wato dalilai har guda 10, wanda kuma dukkaninsu a aikace suke kuma suna faruwa kuma sun yawa har sun fara yawaita a cikin wannan al'umma tamu wato ta musulmi wanda muke nan. Saboda haka idan an kalli wannan kadai za a fahimci cewa idan har da dalilai da yawa wanda suke janyo jinkirin aure wanda social media ne kuma suke taimakawa, hakika wannan kadai ya isa mutum ya fahimci cewa lallai akwai ƙalubale musamman ga mata, saboda idan an ci jinkirin auren yawanci kashi 98 ko da tara duk mata ya fi shafa saɓanin maza. Wannan dalilin ya kawo zance akan kunusa, wanda zan ɗan yi magana a kansa a gurguje da lokacin na kamar ba isa shi ba ne, zan ƙoƙarin takaita waɗansu abubuwa wanda da na yi tunanin zan yi magana a kansu, wanda ake kira al'unusa. Al'unusa shine wanda ta isa aure, amma kuma wannan lokacin da ta isa auren kuma ya zama to auren ya yi jinkiri. Kuma ana fara ƙirga yawanci daga shekara 18 har a da ba mu da 40, amma yanzu muna da sama da 40, waɗansu sun fara tunkarar 50, kuma babu auren ko auren fara kuma ba a yi ba, banda kuma tarin waɗanda suka zama to auren ya mutu kuma auren bai ƙara samuwa ba, wanda da baya fin shekara 2 yanzu yana kaiwa shekara 15, wajen ta dawo gida babu auren. Kuma wannan social media ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taimakawa. Ba wai na faɗi wannan ba ne don tsoratar, amma dan ya zamanto ka san cewa mutum ya zamanto ya yi kafa-kafa ga waɗannan abubuwa. Saboda haka a yau zan yi ƙoƙari ne takaita akan ɓangarori guda uku. Kuma waɗannan guda uku kowanne wataƙila in faɗa abubuwa guda uku ko guda biyar gwargwadon yadda na ga cewa lokaci zai iya wato bayarwa. Akwai abin da ake kira social media manipulation. Waɗansu abubuwa yau abu ne na faɗe su da turanci saboda yawancin binciken da aka yi ba musulmi ba ne suka yi, saboda su ma tashin hankalin abin shi ne ya zamanto suka yi. Sannan akwai intanet, akwai na social media, sannan akwai kuma wanda wani lokaci a intanet abubuwa suke. Sannan kuma akwai abubuwa guda 10 waɗanda suka yi tasiri sama ga mata, wanda ba wai ba su shafi maza ba ne, amma zan fi mai da hankali akan wato bayani akan mata, saboda mutum ya san cewa idan yana yin social media me yake, kamar yadda a wancan lecture cewa wanda ke yin social media akwai abubuwa da yawa inda cikin 10 ɗin da aka faɗa akwai abin da ake kira stereotype, wanda shi wannan stereotype ɗin ko annabatiyya da larabci shine akwai waɗanda yanzu hankalin maza, wanda kawai zan faɗi wannan ne a cikin guda 10 ɗin, hankalin waɗansu mazan da yawa wanda ba wai gama gari ba, waɗansu ma malamai ne a cikin jami'o'i, yanzu sun ɗaukar wa kansu cewa local wanda ba san komai ba suke zuwa su aura. Kuma wani abin ya yi yawa, ba wai abu ba ne da nake faɗa babu cewa an ba da labari, a abu ne da na sani a aikace ake zuwa a yi. Mutane suna tafiya wani waje can su ce bari su auri wadda bata san waɗannan abubuwan ba, saboda wani dalilai da ya zamanto su sun hanga sun kalla. Saboda haka wato shi yasa zan yi magana akan waɗannan abubuwan guda 10 waɗanda sun shafi mata ne, ba sun shafi mata ne akan ɓangaren iyali, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren saki. Rubuce-rubuce da aka yi akan taimakawar social media wajen kawo rabuwar aure, wannan a Najeriya kaɗai akwai jiha ta Delta, kaga akwai Wato bincike wanda aka yi a jami'a ɗaya daga cikin jami'o'inta, wanda mata suka yi kuma suka tabbatar da wannan illar cewa social media ta janyo rabuwar aure da yawa a wannan Delta ɗin, wanda Delta ba ƙasar musulmi ba ce, wanda ƙasa ka iya cewa 90 cikin 100 ko 95 cikin 100 ba musulmi ba ne, amma su sa da wannan binciken. Akwai ɗaya Akwa Ibom, kuma Akwa Ibom su ma ba musulmi ba ne galibin su nake nufi. Za ka cewa su ma sun yi wannan binciken sun tabbatar. Sai dai mu a nan da yake za ka iya cewa in ka faɗa haka mutum bai yi kuskure ba, wani lokaci kara zuba muke, babu irin wannan binciken, ballantana a tara, ballantana ya zamanto a cewa mutane ba muna cikin hatsari. Saboda haka zan yi magana akan waɗannan abubuwan wanda za su iya kaiwa guda 10 ko kuma abin da lokaci ya riga. A cikin wato yanayin yaudara da shi ne wanda zai kira shi da manipulation din da yake faruwa a media, wanda sai mutum ya yi a hankali. Kuma dama wannan zamanin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira cewa sinina ne khadda'a, shekarun yaudara ne, wato shekaru ne da mu muke ciki, yaudara da yanayin juya abu wanda ba daidai bai zamanto a nuna maka kamar shi ne daidai. Wannan shekarun hakika za mu ga cewa ko da ba shi ba ne gaba ɗaya, amma mun shige shi da yawa, saboda a ɓangarori da yawa akwai waɗannan abubuwa. Saboda haka akwai abin da ake kira abu na farko, wanda idan mutum yana shiga social media zai ga cewa akwai abin da ake kiransa logical fallacies. Logical fallacies yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yaudarar mata, saboda abin da ake kira atifa, emotion ɗinsu yana da ƙarfi. Saboda haka idan an zo za a yi wannan bayanin, sai ga cewa sun faɗa ciki wato nan da wato abin yadda yake shine a cikin logical fallacies shine za a jera maka abu. Bari ma da misali wanda wataƙila za a iya gane, kamar uwa ta ce wa ‘yarta ana ruwa, kake kuskure ki fita cikin wannan ruwa, idan kin fita cikin ruwa za ki iya kamuwa da mura, kuma idan kin kamu da mura kin dawo kin san mura kuma is contagious, wani ba ana yaɗawa, to duk yan uwanki za su kamu da mura, to kin ga za ki jawo gaba ɗaya ma abin da za mu iya samu na abinci zai ƙare a maki. Wannan ana kiransa logical fallacy, saboda idan ta shiga ruwa akwai yiwuwar ta kamu da mura, amma yiwuwar kuma a zamanto an yaɗa wannan abu ne da ya zamanto ba haka. Kuma wannan ya yaɗu da yawa a cikin social media, wanda kuma ya yi tasiri ga mata, tasirin kuma ba kaɗan ba, kuma wannan a kansa waɗansu ke tafiya. Bari ba da misali akan aure. Aure da ake gani yanzu misali wani abu ne da yawanci burin namiji idan ya samu kansa ya zamanto wato ya samu dama ya yi aure ko mace ta yi aure. Amma wannan abin a hankali a yi ƙoƙarin yaɗa wannan social wato logical fallacies ɗin an fara janyowa. Yanzu akan samu mata da suke fara tunanin cewa aure is not an achievement, ba wai wani abin a zo a gani bai me in ba ya aure ba. Misali guda ɗaya zan bayar a cikin ɗaya daga cikin social wato manipulation da aka rinka yi, shine abin da aka yada, wanda da aka yada shi a cikin shiri mai dogon zango, sai kuma ya dawo ya koma social media, ya zamanto su kuma social media ake yada shi. Da yawa daga cikin ku ko wani lokaci ni ba ban kalla ba, amma akwai abokina da ya bincike a kai, wanda abokin karatu na ne, shi ne gaya ba ko wani shiri mai dogon zango, wannan ina jin Kwana 90 ina jin ake kiransa, yawanci kun san wannan Kwana 90. Ba laifi ba ne da kun sani, karin mutum ya zama ya tsoro. Na san yawanci mata sun sani kuma sun bibiyi wannan shirin. Gidajen aure ne guda huɗu. Gidajen aure ne guda huɗu, ba haka ba ne a gyara mu. Da gidan wani, da gidan makaho, da gidan kamai, da gidan waye.
Daɗin Kowa.
Ok, Daɗin Kowa. Ban da yake ban sani. Wani lokaci mukan faɗi haka ne dan a gyara mutum, dan a tabbatar sun sani shi yasa. To a wannan shirin gaba ɗaya abu guda ɗaya ake nema, wannan logical fallacies ɗin ne, a nuna cewa zaman aure babu wani alkhairi a ciki. Saboda duk gidajen guda huɗu babu wani gida da mace za ta yi burin cewa ta samu kanta a cikin wannan gida. Ko ba a nuna gida guda ɗaya wanda cewa ana iya samun wannan gida da kuma aure alheri ba ne a ciki. Kuma wannan abin ya shiga cikin kwakwale, tana iya yiwuwa waɗanda suka yi aure, waɗanda suka zama to manya ba su ankara ba, amma yara da suke tasowa wanda za su biyo bayan wannan generation ɗin, abin zai yi musu tasiri, sai su ga cewa suna son su zamanto wato single mothers, wato iyaye wanda kawai ba ruwan za su yi zaman su ba tare da waɗannan abubuwa. Kawai mamaki na wannan hirar da aka yi a BBC da aka ce wata misali ta ɓalla auren ta sau biyu.
Wannan abin ake ƙoƙarin a tallata, wannan ɓangare ne na wato logical fallacies. Ina ba ta fahimci abin da yake. Ba lalle ba ne ya zama to an yi tunanin haka, amma su abin da suke kenan, saboda duk wannan shirye-shiryen akwai manufa a kanta, kuma akwai idan an yi shi ne za a zo a taimaka. Yawanci waɗannan hirar da aka ji na ne ko shekaran da ce ko waye aka yi, ba daɗe da yi ba, amma wancan ne tunanin ne na wancan gidan auren ake ƙoƙarin a nuna miki cewa za ki iya rayuwa ba tare da aure. Kuma a hankali a hankali waɗansu za su ɗauka, wata za ta ji damuwar da ke a cikin gida, ce eh wallahi ai ga waɗansu abubuwan ne ma, yanayin kaza ɗin, yanayin kaza, sai a ƙara ƙarfafa wannan abin, sai wata al'umma sai mu raya ta, ƴaƴanmu zai zamanto ba sa buƙatar wannan auren a yanayin wannan abubuwa. Akwai abin da ake kira wato juya hakika. Misali, wanda wannan juya hakika zan ba da kissa ce ta wato wanda ya faru, wanda wani mutum wato abin nan yana cikin gida, sai ya zamanto da ƴarsa, da shi da ƴarsa, sai ya zamanto wani mujrimi, wato wani maɓarnacin ɗan ta'adda ya zo wucewa, sai an sai ga gidan a buɗe, sai ya shigo, sai ya ƙoƙari ya yi wannan yarinyar fyaɗe, shi kuma uban yana ƙoƙarin kare shi. Wannan maɓarnacin sai ya zamanto ya ci sa'a, sai ga akwai ƙarfe a hannunsa, ya ɗau ƙarfen nan sai ya make wannan uban, uban ya mutu. Ya kama yarinyar kenan zai yi, ɗan sanda ko da suke wato kewaye da shawagi, sai wani ya hango, ya ji ihu a cikin gidan, yana shigowa sai ya tarar da wannan mutumin da ke da wannan yarinyar, sai ya harbe shi, sai ya faɗi ya mutu. Wannan ɗan sandan ya yi abin bajinta ko bai yi? Wannan kis abin da na faɗa ɗin nan labarin da ɗan sanda ya bayar, amma hakika al'amarin ba haka ba ne. Wannan mutumin baban wannan yarinyar da ake cewa mijin babar ce. Dama ka'idarsa shine koyaushe idan uwar ta fita sai zamanto sai ya riƙe wannan yarinyar. To da yake ƙofa kullum a rufe take, sai wannan ranar Allah ya kaddara cewa ƙofa wanda take tana ihu, sai wannan mutumin da na ce ɗan ta'adda mujrimi ya zo wucewa, sai ya gani, sai ya ƙoƙari ya kawo mata ɗauki. To da ƙarfe a hannun wannan mijin matar, shi kuma wancan ya ƙwace, yana dukan sa, ɗan sandan yana shigowa sai ya harbe shi. Da wancan da kuka ce wa mijin wataƙila har kun tsane shi, kun ji cewa kun tsane shi, yanzu kuma ya zamanto shi kuke kawai. To wannan ka'idar da ake yi kenan a social media da labaran da kuke karantawa da waɗannan abubuwan, sai ku ji tausayin alhalin hakikar al'amarin ba haka ba ne. Kuma wannan labarin, wannan shine abin da ita yarinyar ta faɗa. Amma da za a zamanto zan faɗa muku kuma abin da wancan ba wanda da ake cewa mijin babar ta ce ya faɗa, za ku ji cewa kuma kun sani yarinyar. Saboda haka a social media akwai wannan abin wanda yawancin abin da kuke ji da yawancin abubuwan da kuke jin tausayi manipulation. Wanda yake son ya faɗa abu zai juya wannan abun, sai faɗa muku yadda kuke so, sai ya zama muku tasiri. To kuma wannan wato wani fanni ne da ake zama a karanta shi, shi kenan sai ya zamanto a faɗe shi. Abu na uku shine abin da suke kira disinformation, wato labarin ya zamanto ba haka za a gaya maka. Za ka ji cewa wani ɓangaren labarin haka ne, amma wani lokaci ɓangaren labarin an ɓoye maka hakikar abin da ya faru. Wanda ba sai na faɗe shi ba da yawa, wanda yana cikin abin nan. Na wanda zan faɗa shi ne abin da ake kira wato danne labari. Abin da ake nufi da danne labari shine lokacin da za a gaya miki labarin, abin da ya kamata ya zamanto ki mai da hankali a kai a social media din, sai ya zamanto wanda yake shine muhimmi sai a danne shi da waɗansu labaran wanda ba za ki fahimta ba. A yi haƙuri, wani lokaci a cikin masallaci ne ban cika son faɗa ba, amma kamar yadda mutane suka san, wani lokaci na gabatar da shirye-shirye, duba da cewa kuna bibiyar wato waɗansu kafofin ko kuna kalle-kalle na waɗannan fina-finan, shi yasa nake ba da misali da su, ba wai dan ina so ba, amma dan dai abu ne da ya zamanto a cikin gidajen. Wannan suppression, wato danne labari, a danne shi. Wani lokaci za a kawo abu wanda ya kamata a kula da shi, ba za a kula da shi. Bari ba da misali.
Da watakila wani fim, watakila waɗansu da sun san wani fim. Akwai wani fim na jirgin ruwa, shahararren jirgin ruwa wanda Ingila ta gina. Asalin jirgin ruwan sun ce wannan ko Allah sai dai bai sai ya haɗu, wato ya tarwatsa wannan jirgin ruwa, kuma jirgin ya tarwatse gaba ɗaya. Sanannen fim ne wannan Titanic, kanan ba da sunansa ba ba. Idan mutum yana kallon abin da ake so, wato labarin abin da ake waɗannan ba da shi a misalance, idan mutum ya tabbatar a social media duk gaba ɗaya wanda suke kallo burinsu da tunaninsu shine wannan wanda shine jarumin, wanda mutumin banza ne, ɗan tasha ne, ya zai ga wata ya suke soyayya. Gaba ɗayan mutane da suka halaka ba mai lokaci. Da duk wanda suka kalli fim ɗin hankalinsu yana kan waɗancan. Alhalin da yara suna ciki, ga mata suna ciki, ga tsofaffi suna ciki, babu wanda ya damu da waɗannan. Kawai hankalinsa shine ya za a yi wannan mara mutunci da shi da ita ya za a yi su shi. A social media da yawa ana yi miki irin wannan, kuma a kawo miki, kuma ki ga cewa kina ta jin tausayin wannan abu, alhalin abin da ake ƙoƙari shine an danne hakikar abin da yake faruwa. Kuma wannan yana faruwa sau da yawa a yayin da wato ko gwamnatoci suke son waɗansu abubuwan su ɗauke hankalin mutane a kai, ko kuma waɗansu da suke ƙoƙarin yaɗawa. Kamar misali wanda zan zo yi bayanin sau gida da zurfi kan cewa misali kamar mun yi wa kanmu kan cewa idan mutum ya fita ƙasar waje, misali ƙasar Turawa, ƙasar waye, rayuwarsu da rayuwar jin daɗi da ake da 'yancin mata da waye da ake yi, abu ne da ya zamanto wani abu ne wanda ya kamata mu samu
kwaikwayon irinsa. Amma hakikan lamari a lokacin a social media ɗin da gaba ɗayan media ɗin babu wanda zai gaya miki ɗaya daga cikin abubuwa wanda zai zo. Bari ba da ɗaya misalin a misalance, watakila harkar siyasa, kafin in zo in faɗa a harkar auratayya me yake faruwa, a harkar yara me yake faruwa, a harkar wato yanayin waɗansu abubuwa wanda waɗansu idan mutum ya gani, in dai yana da ragowar imani a cikin zuciyarsa, sai ya zubar da hawaye a cikin waɗannan abubuwan. Misali abin da aka yi shekaran jiya, zaɓe a Turkiya, gaba ɗayan gidajen jaridun Turai ba su bayyana abin da ya faru ba, wanda shi Erdogan, wanda shi ne yake wakiltar musulmai, a saɓanin wanda suke wakiltar secularist, wanda wato ba Allah a cikin al'amarinsu, su kawai ake yi. To wannan ana kiransa danne labarin. Wannan na faɗa ne a siyasa, duk da ba harkar kuma ce harkar siyasa, amma na faɗa ne dan yanzu. Waɗannan abubuwan guda hudun ina ganin zan bar su a nan domin in tafi kan cewa akwai wato ɗaya daga cikin wato shine abinda na intanet kuma da ake yi, wanda idan na yi maganar social media, kan mutum yana yi tunanin na maganar Facebook ne kawai. A'a, ina maganar dukkan social media, sawa'an waɗanda suke a Facebook ko waɗanda suke ɓangaren Instagram ko wani ɓangare ma misali da mutum zai ga cewa Twitter, waɗanda yawanci mata ba sa yin Twitter, amma misali ana yi da yawa a Najeriya saboda waɗansu dalilai wanda zan yi bayaninsa. Sannan da waɗanda suke LinkedIn, wanda yawanci shi professional sai ma yawanci ban mata da yawa ba sa shiga, sai waɗanda suke cikin harkar koyarwa ko waɗansu abubuwa. Da ragowar waɗannan social media ɗin da yawa, waɗansu ma za ga cewa mutane ne kaɗan waɗanda suke yi, kamar waɗannan da waɗansu idan an hana su YouTube suke komawa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Akwai abin da ake kira astroturfing, wato a cikin wato yanda ake juya kwakwalwarka. Astroturfing shine illusion. Manufa a nuna illusion shine a suranta maka wani abu kamar gaske, amma hakikan lamari ba gaske ba ne, ta hanyar labari, ta hanyar mutane, a nuna maka cewa waɗannan mutanen ga sunan na daban ne, ko kuma a nuna maka kan cewa wani aiki da aka yi, wannan aikin shine abu daban. Yawanci ku duba 'ya'yanku da yawa sun fara sha'awar wato zafafa ɗin nan, zafafa 10 ko zafafa nawa suke yake kiransa wannan wanda yake yin waɗannan abubuwan. Iyaye da yawa tun lokacin da aka ɗauko Lil Amir, wannan yaron da ya mutu, Lil Amir, lokacin da ya zo, ko wataƙila waɗansu sun gan shi, waɗansu kuma bayan nan daga mutuwar Lil Amir an sami irinsa irinsa wataƙila masu yawa. Ba da kallo, amma na jijji labarin cewa waɗansu akwai wanda aka yi hira da iyayen su mata, ba don komai ba saboda an ce Lil Amir baba su ci take rubuta mar script.
Da yake yin waƙar wannan yaron da ya mutu, ina jin bai kai shekara 12 ko sha sha kaɗan ba, an ɗan ƙanƙanin yaro, wanda shine farkon wanda aka yi. Daga wannan lokacin yara da suke sha'awar rapping suna da yawan gaske. Ya aka yi aka kawo wannan? Saboda astroturfing ɗin nan ne. Kuna ganin cewa kamar ba komai ba ne, amma a lokaci kaɗan, saboda yanzu lokaci ne da za a yi ƙoƙarin a mai da kai mashhuri. Kuma ɗaya daga cikin mutum ya koma mashhuri a wannan lokacin, ya zamanto ya yi shuhura, shine babban burin da aka nuna mutum cewa yanzu kai ko ke ba mashhuriya ba ce, to haƙiƙa kina cikin matsala. Kuma wannan abin ya zamanto ba masu addini ba, ba marasa addini ba. Wanda zaki gane haka shine ɓangarorin social media ɗin da yake, how many likes kika samu, how many followers kike da shi, ya kika yi ƙoƙari kika yi waɗannan abubuwan. Ɓangare ne da ya zamanto cuta ce. To daga wannan cutar, tun watakila da watakila tana yi da niqab ɗinta da waye da waye, sai daga ta ɗan fara fito da fuskar ta yadda za a yi a gani, wani lokaci ta ɗau rabi, wani lokaci a ɗan fito, wani lokaci shikenan sai a ɗauka ta baya, wani lokaci a ɗauka ta angle, wani lokaci kuma. Shi Iblis yana da haƙuri, yana da dogon numfashi. Shi Iblis bai damu ba, haka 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 zai zo. Wata rana sai ta ji kawai an gayyace ta a cikin certificates, ana raba certificates na 'yan social media, ai tana influencer ce ita ma, ta zamanto ta shigo ciki. Daga nan shikenan sai a fara gayyata ta taruka. Daga nan kafin ka ankara ta zamanto abin da ta zama, ba dan komai ba saboda neman wannan shuhurar. Kuma idan ya zamanto ta yi wannan shuhurar, da wuya kuma ya zamanto waccan da ta fara ne da niyyar watakila gyara, a lokacin da ta kai ƙarshe ko ta zamanto mashhuriya shahararriya, tana nan akan irin wannan abubuwan nata. Ta canza da tunaninta da watakila ra'ayyukanta da waɗannan abubuwan ya zamanto ya canza. To yawanci wannan shuhurar da ake bayarwa, wanda zan zo yi maganar cewa shin yana janyo wato sa'ada, happiness, ko baya janyowa, kamar yadda su tura suka ba zan ma yi magana akan yadda musulman suka faɗa ba. Akwai abin da ake kira na biyu, wanda shi ake kira clickbait. Clickbait shine wannan, shi wannan a rubuce ake yin sa, za a yi a rubuce, za a baki a gaya mi. Shi yasa da yawa waɗanda suke sharing, waɗanda suke forwarding, waɗanda suke ga labari sai su ɗauka sai su yaɗa. Ana yin wannan ne wani lokaci domin idan ƙarya, wanda ita ce a ƙa'idar social media ɗin, ƙarya da kike gani, ƙarya ce tsagwaranta, babu ko sofa ne na gaskiya, idan aka yaɗa ta sau 1000 ta zama gaskiya, ba ki ya kau da ita ba. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin ƙa'idoji da aka sa. Saboda haka idan an zo, wani zai zauna a cikin ɗaki, ko kuma wanda suke son su yaɗa wani ra'ayi ko kuma wani tunani ko kuma canza wato yanda al'umma suke, sai ya rubuta wannan abun sai ya yaɗa. Kafin mutum ya gani, saboda labari mara kyau ko kuma mai ban tausayi ko mai tada hankali saurin yaɗuwa ne da shi. Kafin ki ce me, ya je wajen mutum 1000 ko fiye da mutum 1000, an yi sharing a nan, an sa a wannan group ɗin, an yi posting ɗinsa a nan. Kafin mutum ya zo ya ce wannan abin ƙarya ne, wannan abin ya riga ya zamanto gaskiya a cikin zukatan mutane da yawa. Wannan abin ba zai tashi ba. Na ba ta an gane. To social media da kike gani ɗaya daga cikin abubuwa ne da ake miki haka, kuma kin sani ko baki sani ba, wannan abubuwa ne da ya zamanto shahararru, kuma ɗaya daga cikin salo ne da ake bi a ciki. Akwai abin da ake kira wato propaganda laundering. Laundering kamar a ce misali wajen wanki ko waye. Shi kuma wannan yawanci za ku ga cewa manya-manyan ma masu yaɗa labarai ne, kamar manya-manyan gidajen yaɗa labarai ko kuma waɗansu manya shahararru, za su sa a ba da wani labari a wani waje wanda wato ko media, ɗaya daga cikin media sun wanda ba shahararre ba. Amma burin wannan labarin shine za a ce ai waɗansu wanda ba ma san da su ba, san da zaman su, sun buga labari kaza a waje kaza, wanda kuma wannan labarin ba gaskiya ba ne, ba waye ba ne, ba waye ba ne. Dan a ɗauko wancan labarin da yake bai kamata ya yaɗu ba, su kuma sai su yaɗa shi ta wannan salon. Sai ya zamanto idan yaro ko ƙarami ko mace idan ta ji mara abu mara kyau ɗin, yawanci ya fi zama a cikin zukatan mutane. Wannan kuma ɗabi'ar mace, abu mara kyau ya fi zama. Kamar misali yadda suke ba da misali, da a ce wata kuna tare da ita shekara 20, Ya zamanto ba ta ɓata miki ba, sai wata rana ta ɓata miki ko ta yi miki wani sharri guda ɗaya. Wannan sharrin guda ɗaya da shi za ki rinka kallanta duk lokacin da ta zo. Shekara 20 ɗin nan gaba ɗaya ya rushe. To haka yawancin labaran suke, sai mutum ya riƙe wannan a ciki. Shi yasa suke kiransa propaganda laundering. Manufa abu ne mara kyau, to amma saboda ana riƙe abu mara kyau ya yaɗu, abu mara kyau ya yaɗu, to sai ga cewa nan da nan waɗannan abubuwan sun zamanto abin da za a wato yaɗa, abin da za a ƙarfafa, abin da zai zamanto yaɗu. Su kuma waɗancan waɗanda suka zo suka yi inkarin wannan sun san mutane da yawa ba sa sauraren inkarin, labarin wancan ɗin suke karanta. Idan sun karanta an zo an ƙaryata, an yi waye, an yi waye, ba zai fitar da mutum daga cikin waɗannan abubuwan. Da yawa ku kalla waɗanda ya zamanto an yi musu ko sharri ko an yi musu waɗansu abubuwa a cikin kafafen yaɗa labarai ko kuma social media, wannan abin har abada da kin gansu, ko da sun fito sun ƙaryata, kina fara ganin su, me yake tuna tsakani da Allah? Wancan labarin da aka faɗa mara kyau. To wannan salo ne da gangan ake yin sa, kan ku yi zaton wai accident ne, daga da wato da gangan ake yin sa. Abu na huɗu, wanda akwai abin da ake kira search engine, wanda wannan ya fi hatsari sosai, wanda su Turawa wannan suka kalla ma, wato manya-manya. Akwai documentary wanda na yi wa waɗanda suke iya fahimtar Turanci wasiya su je su kalli wannan documentary ɗin. Documentary ɗin sun yi shi na da shekara 2 kenan, kuma manya-manyan CEOs ne, manufa manya-manyan wanda suka riƙe manya-manyan kamfanin social media suka zo suke cewa suka yi shi. Akwai ɗaya daga cikin manya-manya, wato ɗan Najeriya ne da ya taɓa yin har minista, yanzu yana riƙe da ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi a duniya, wanda ba sai na faɗi wannan ƙungiyar ba. Yana faɗa wa wani lokacin, ni na faɗa wancan, na ce kalli wannan documentary ɗin, sai ya ce ai wane ya bugo min, yana America, ya ce ya kalli wannan documentary ɗin, ya ce bai yi bacci ba a wannan ranar. Kuma 'ya'yansa da komai su suna rayuwa a can, kuma mutum ne wanda muka san shi yana da ƙoƙarin riƙon addini. Sunansa Social Dilemma. Social Dilemma. Wannan Social Dilemma ɗin an yi maganar yadda za a yi. Shi yasa search engine, duk lokacin da kika yi bincike, kika shiga social media, kowa a cikinku da kuke wanda suke yin social media akwai abin da take yawan gani, wato ake yawan turo mata. Idan ya zamanto magungunan gargajiya kike, za ki ta ganin nan gaba sai a ce mi za ki ga wani tallan na wani kamfanin magungunan gargajiya ko na waje ko na waye, wannan sai ki ji an ce miki sponsored, sai ga an ƙara miki, sai a ƙara miki. Wanda suke kallon baɗala da batsa sai su ga cewa waɗannan website ɗin suna zuwan musu, suna zuwan musu. Wanda kuma suke kallon wato waɗansu ko debate ne akan siyasa ko waye, sai su ga irin wannan ne ke zuwan musu. Kake zaton cewa ba a san abin da kike ba, duk motsin da kike yi, su waɗanda kike zaton cewa kyauta suke baki waɗannan abubuwan, da wannan suke samun riba. Wannan shi ake kira algorithm. Wato a shi a kwamfuta, duk lokacin da kika hau social media akwai wannan algorithm din. Za a ga cewa okay, me kika kalla, me kika yi liking, to sai ga irin waɗannan abubuwan suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa. Shi ƙaruwarsu tana da amfani a wajensu, su waɗanda suke kula da algorithm ɗin, saboda an riga an yi tagging ɗinki, an riga an sa kwamfuta ta riga ta sake algorithm ɗin da kike. To a wannan layi kike kullum, za ki ga cewa kina ganin wani, kuna tare da ita kuna yin Facebook, sai ki ce ke kina ganin kaza, ita kuma ba ta ganin kaza, saboda abin da kuke liking ba ɗaya ba ne. To kuma wannan liking ɗin da kike ganin cewa kamar kin ɓuya kin je kin kalli wani ko kin yi liking ɗin wani page mai kyau ne ko mara kyau, ɗaya daga cikin tonan sililin su, duk wanda zai shigo page ɗin, misali idan ke kin shigo sabuwa ce wannan page ɗin mara kyau, to da zarar kin yi liking ɗin wannan page ɗin, wanda ya riga ki shigowa zai ga lokacin da kika shigo. Ko lokacin da ke za ki zo ki shiga, za ki ga cewa a cikin friends ɗinki an nuna miki cewa ai wane da wane da wane da wance da wance da wance sun yi liking ɗin wannan page ɗin. Ba ki taɓa kula ba, yanzu ki koma ki gani, dan a nuna miki cewa ba wai a ɓoye kike ba. Kuma akan wannan search engine ɗin ake yin search marketing. Marketing shine yanda za a canza miki ƙwaƙwalwa, a sa miki sha'awar abin da ba shi ba ne. Mun san dai talla ko? Ai talla yawanci mutum yana sayan abin da bai yi niyyar sayi ba galiban. Idan yar talla ta shigo gida, Ta shigo miki gida za ta sai wani abu, dama can kin shirya za ki sai wannan abu? Shirya ba. Amma yan talla ta zo, me zai faru? Sai ki sai wannan abu dalilin talla. To search engine waɗannan da kike bincike ko kika shiga a ciki, gaba ɗaya akwai history ɗinki. Shi yasa akwai wani clip da yake yawo na wani wanda aka nuno, bature ne, yana ƙoƙarin ya yi tambaya a Google. Don akwai wannan da mutum ya yi, sai ya ce yana son a yi mar oda na pizza. Pizza kamar gurasar Turawa ɗin nan dai da ake abin nan, gurasa dai irin wanda bature yake barbaɗa mata banɗashe, muka ce banɗashen bature shi ke. Sai aka ce banɗashen da me da me da me kake so? Sai ya ce kaza da kaza ne. Sai Google ɗin suke cewar, to ai kana da cuta kaza, saboda me ai bai kamata ka ci wannan abun ba. Sai ce na ruwanku, ku kun san. Sai suka ce to ai yanzu kusan satin ka kaza baka sha maganin ka kaza ba, baka sha maganin ka kaza ba. Google ce take gaya mar wannan abu. Misali Google search engine din. Sai ce kaza da kaza, ai saboda mun san cewa ga kanti kaza da kake saya, yanzu tsawon lokaci kaza baka je ka saya ba. Duk ana tracing din. Ba yawanci muna da ATM, amma mutum ba shi da ATM a yanzu, yawanci masu OPay da waɗannan abubuwan su ma sun shiga layi. Wanda yake tunanin baya ciniki da abin nan ne da OPay ɗin ma abu ɗaya ne, saboda yana recording ɗin abubuwanka kuma yana ajiyewa a repository ɗinka, ana keeping ɗinsa, an san me ka saya, an san me kai ciniki, an san ina ka je. Kuma waya da kike yawo, ko kashewa kika yi, Google na sun san inda kika tafi da inda kika dawo. Ko kin kashe waya, ko wayar a kashe take, ko wayar ki a kashe take, ina da maimaita, ko wayar ki a kashe take, in dai kin yi tafiya kin kewaye nan unguwar da waɗannan abubuwan, kin sani. Kamar yadda ake sa Google Map idan mutum zai je waje, Google ya mar direction, to wannan dai direction din yana nan, an haddace shi, an ajiye shi, yana nan a tarihinki, a labarinki, a search ɗinki, a komai ɗinki. To dalili kenan da zai zamanto wannan search engine ɗin, social media ta canza wa mutane tunani, wanda zan zo yi maganarsa a cikin abubuwan guda 10. Saboda an san me kike tunani, an san me kike sha'awa, an san ina za a kai ki, an san wani algorithm za a kai ki. Saboda haka ke kawai kina zaune ne kina tunanin kina yin abin kanki, alhalin waɗansu ne suke da remote ɗinki cewa su juya nan ga abin da za ki kalla, a bari mu yi blocking, kar ta kalli wannan, kar ta, sai ya zamanto baki san inda kika nufa ba. Ina maganar ba ne wai don tsorata mutane, amma ina maganar abin da yake waƙe ne kafin ya zamanto in ba da waɗansu misalan. To akwai abin da kuma wanda shine na ƙarshe wanda zan faɗa a nan, shine distraction. Distraction shine ɗauke hankali, manufa ɗauke miki hankali, wanda suna kiransa smoke screen. A cikin lokacin da kike social media ɗinki, koyaushe akwai wannan distraction. Shi distraction ana yi ne ana sane dan a ɗauke miki hankali daga wani abu da ba a so, ya zamanto ki zamanto kin sufantu da su zuwa abubuwan da ake so ki zamanto kin sufantu da su, ya zamanto kin mai da hankalinki zuwa ga wannan. Suna kiran wannan abun pink. Shi yasa idan wanda yake harkar social media ko Facebook ko Instagram ko TikTok zai ga cewa layin abubuwan ba sa karewa. Da kin gama kallon wannan sai a ƙara kawo miki wannan, da kin ƙara gama kallon wannan sai a ƙara kawo miki. Kuma da yake wato abin da ilimi ake yi, da wani fa ilimin sanin halayyar ɗan adam, psychology, shi yasa zaki ga cewa clip ɗin wani lokaci minti 2 ne, a da minti 2 barin ƙara ganin wannan. Kina gama wani minti 2 sai ga minti 5, sai ga kuma mai da ke minti 1 da rabi, sai ga to wannan sai zaman to yayi keeping ɗinki koyaushe baki da lokacin da zaki. Shi yasa mutum zai zaman to non stop yana ta yi, yana ta yi, bai an kara ba sai ga yayi awa 2, yayi awa 2. To dama abin da ake so kenan. To kuma wannan awa 2n da kika yi, an canza miki tunani fiye da yadda kike zato. Bari in baku misali guda ɗaya. Wannan misalin dan na ga ina ta magana akan abubuwan duniya ne, bari in ba da misali ɗaya daga cikin tabi'ai dan mu tabbatar cewa abubuwa suna canzawa mana, wato muna ganin cewa kamar ba komai ba ne. Tabi'i ne Abu Muslim al-Khawlani. A lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an taba jefa shi ma shi a wuta, kuma Allah ya kare shi bai ƙone ba. Har Sayyidina Umar yana ma ce masa, yana cewa yana son ya gan shi kuma ya sumbanci kansa, saboda Allah ya karrama ɗaya daga cikin wanda yake al'ummar manzon Allah ne da irin abin da ya karrama Annabi Ibrahim. Muslim al-Khawlani yana da matarsa.
Matar tasa kuma wato irin baiwar Allah saliha, shi ma kuma bawan Allah salihi, yana irin rayuwar sahabbai. Manufa duniya ba ta ɗauke mar hankali ba, don ya ci gaba da rayuwa har lokacin Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To sai zamanto suna rayuwarsu daidai wa daida, babu wato irin neman duniya ko fafa ko waɗansu abubuwa. Wata rana makociyar wannan matar sai ta shigo gidanta, sai take ce mata, "Haba wanci, yanzu kuna zaune, Abu Muslimul Khawlani ɗinan da kike gani yanda yake da matsayi, da na baku labarin yanda Sayyidina Umar ma ya ɗauke shi, yanda yake da matsayi da daraja, kawai ya zamanto kuna wannan rayuwar, jiba gidanki ba, yanzu abu kaza ne, ba ku da kaza, ji gida, wallahi in dai ce Muawiya ki yayi kaza, gidan naku za a iya kaza, za a iya kaza, za a iya kaza, amma jiyan da kike rayuwa." Matan nan ta tashi ta fita, 'yan mintuna ne ta tashi ta fita. Abu Muslimul Khawlani yana da al'ada guda ɗaya, idan ya shigo gidansa, wato kwane-kwanen irin soro namu na da guda uku ne kafin a ƙara su tsakar gidan. Idan ya shigo zai kabbara a soron farko, in ya zo na biyu ma ya kabbara, in ya zo na uku ma ya kabbara, sannan ya mata sallama bayan ya ganta. To saboda haka Abu Muslimul Khawlani ya dawo, sai ya kabbara soron farko, sai ji shiru. Hankalinsa zai tashi dole, saboda yana tunanin watakila ko wani abu ya faru. Ya shigo na biyu ya ƙara yin kabbara, shiru. Ya shigo na uku ya sake yin kabbara, shiru. Sai shigo gida yana zaton dole, yana tunanin ko ba ta da lafiya ko ta mutu ko wani abu makamancin haka. A shiga sai ya tada ita a zaune, ta ci kumeran ta ɓaci. Sai ce, "Wancan me ya faru?" "Haba, yanda Allah ya rufa ma asirin nan, yayi ma kaza, yayi ma kaza, yayi ma kaza, amma muna rayuwa a cikin wannan wahala, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza." Yace, "Wallahi wannan ba ra'ayinki ba ne, waɗansu ne suka cusa miki, kuma kowaye ya cusa miki wannan Allah ya makantar da shi." Yana rufe bakinsa kafin ya gama shirya sai ga wannan matar an kawo ta a makanci. Tana ba da haƙuri saboda ta san aika-aikar da ta yi. Ta ba da haƙuri, amma lokaci ai alƙalami ya riga ya bushe. Daga nan ta dawo. Abin da ya sa na kawo muku wannan labarin, irin waɗannan misali abu ne ɗan ƙanƙani, wata ta zo ta faɗa, amma ta canza matar da sun daɗe da mijinta akan wani yanayi. To irin wannan yana faruwa da yawa a ciki. Sai a zo a ce kamar ki yanzu sai a zaman to ya baki kina hawa a Daidaita Sahu. Yanzu ɗanki da Allah ya mar wannan rufin asirin, kawai sai dai kawai ya zo ya gaishe ki, kawai baki waɗansu kuɗaɗe. Kin ga yadda ko yake wa waɗansu a can waje? A matsayin ki na mahaifiya sai ki ji cewa kawai ba ya kyauta, alhalin da kullum shi mar albarka kike. Shi ma mijin ana yi a haka, ki duba fa wane da wane da wane, duba fa su waɗanda ma ba su kai shi matsayi ba, duba abin da suke samu. Nan da nan sai ya zamanto sai ki canza. Daga wannan canzawar sai auren sai a fara samun matsala. Daga wannan samun matsalar sai abu ya canza. Babban misali za ku iya gane cewa wannan ɗan kankanin abu yana canzawa shine wani lokaci da za a ce ta ɗau wayarsa tana kallon wani abu ba daidai ba, wataƙila bata gama ganin cewa waye ba, zuciyarta ta riga ta canza. Daga wannan lokacin za ta canza. To da kuma wannan canzawar sai zamanto ta ja a kanta waɗannan abubuwan. To kuma duk waɗannan abubuwan suna faruwa a social media. Akwai waɗanda suke buga waya, a maza da yawa sun sani ana buga, za a buga wa mutum wani lokaci ma ƙarfe 11, 12 na dare sai wata bugo. Mata bugo mace ce za ta yi magana, wataƙila tambaya wace ce, ce wallahi ni ma ban san ta ba, wallahi ƙarya ne, ya za a yi aka yi ta sannan barka. To ayi wanda shine abin da ya zo mana nan, wanda zan ɗan yi bayanin waɗansu a gurguje kaɗan insha Allah. To wannan nan ana kiransa distraction, a ɗauke maka hankali daga haƙiƙar al'amarin sai a kai ka wani abu da zai janyo ya dagula maka rayuwa, sai kuma a kawo maka a ce to gashi ga hanyar da zaka warware waɗannan abubuwan, ga hanyar da zaka warware waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan guda 10 da zan faɗa a gurguje, ina daɗa maimaita ga waɗanda ba su ji ba a farko. Wannan wato lakcocin guda biyu ne. Ɗaya na farkon na manta sunansa, amma shi ma dai akan social media ne, me yasa ake yin social media, me waɗannan, wataƙila mutum ya ji wannan ya haɗa da wannan shine zai tashi waɗansu abubuwa. Wannan na biyu kuma da na faɗa, tasirin social media a kawo jinkirin aure ga mata, wanda shi ina ganin ya kamata ya zamanto mutum ya saurara. Akwai ɗaya daga cikin malamai ya ce min yayi wata lacca shigen wannan lokacin bayan na yi wannan, amma ban ji laccar ba, amma da za a nema watakila aka samu a wajensa, ina ganin wato zai taimaka shi ma a gane. Malam Hamis Nasiri, ban san yadda yawa Laccar take ba, amma na san lokacin da zai yayi min magana, ya ce zai lacca makamanciyar irin wadda aka yi, wanda su ma wancan mata aka yi wa waɗannan tasirin social media wajen kawo jinkirin aure ga mata. Abu na farko shine ilimi. Da cikin abubuwan da za mu faɗa wanda tasirin da zai, akwai tasirin sa kan ilimi da kuma wato matasa, ilimi da matasa. Social media na farko, akwai social media da ake sawa mutane kan cewa ilimi ba shi da muhimmanci, wanda yawanci wannan ya fi shafar maza da yawa, wanda suke ganin cewa ai gashi Bill Gates ma bai yi karatu ba, ai gashi wannan wanda yake da Amazon shi ma kaza, drop out ne, drop out, drop out. Shi yasa yanzu yara da yawa sun zamanto slack. Kuma abin da yasa zan faɗa cewa maza na yi, saboda ƴaƴanku na yi. Wataƙila in baki da ƴaƴa, nan gaba ƴaƴan za su ga cewa a umma kai ki dame mu, wannan mun gano waɗannan abubuwan ba haka ba ne. To sai ya zamanto ya lalata ilimi, ya nuna ilimi kawai idan mutum ya zamanto artist ne. Idan ya zamanto artist ne, to zai zamanto ya yi excel, manufa ya yi fice a cikin waɗannan abubuwan. To me zai sa nemi wato ilimin bayan ilimin dan kuɗi ake nema? Wanda kuma ilimi, sawa'an na boko ne ko na addini, ba wai dan kuɗi kawai ake neman su ba, a'a, dan ya al'umma ba za ta iya ci gaba ba sai da wannan ilimin. Saboda haka social yawan abin da ke gani na content wanda ake nuna miki, yawanci abu ne da yake sa ki, kin sani ko baki sani ba, wato ya sa ki ji cewa sha'awar ilimin yayi ƙasa. Kuma wannan dalili kenan da yawa yawanci malaman jami'a wanda suke koyarwa a jami'a sun sani kan cewa performance karatu da ake yi yanzu abin ya lalace. Ba a kwata-kwata, karatun ya taɓarɓare, ya lalace. Malamin ya ƙara sakowa ƙasa, su ma ɗaliban sun ƙara dai zamantowa sun taɓarɓare. To kuma a ƙarshen lamari, shi amfanin wannan ga waɗanda suke kula da social media, bari da Allah in yi muku magana social media, wataƙila in tambaya dan ban sani ba ko ba tunaninmu ɗaya ko wataƙila ban fahimta ba sosai. Lokacin da kika buɗe Facebook ko kika buɗe account a Instagram, nawa ake biya? Nawa ake biya? Yarja yi min shiru, ko ba wanda suka taɓa buɗe? Nawa ake biya? Dubu na? Ba a biyan komai? Idan mutum zai buɗe account, ana biya ko ba a biya? Wani ta ce ana biya. Ba a biya. Amma wanda yake da Facebook yana ɗaya daga cikin mafiya kuɗi a duniya, ko ba ku taɓa sani ba? Ta ina yake samun kuɗin? Ta ina yake samu? Ta ke da kika buɗe account a Facebook. Ta ke da kika buɗe account a Facebook. Saboda da kika buɗe account a Facebook, dama ba wannan ce manufa ba. Shi na yi magana ƙarshen abin da na faɗa, distraction, a ɗauke miki hankali da kaza, kina tunanin kaza ne, amma shi akwai abin da yake so kiji. Kuma shi yasa idan kika buɗe ɗin, shi kuma zai ci gaba da yaɗa waɗannan abubuwan, har idan ya zamanto ma kina da followers da yawa, ya rinka biyan ki kuɗi domin wannan followers ɗin ana ƙara abubuwan da ake ƙarawa, followers ɗin suna gani, shi kuma yana samun kuɗinsa ta wannan nahiyar. Amma kake zaton kyauta kika buɗe, haƙiƙa wannan algorithm ɗin da na faɗa yana aiki a kanki, kuma yana samun kuɗi ta wannan nahiyar. To hatta harkar ilimi, ta yaya ake misali mu da muke nan nahiyar Afirka zai zamanto a ci gaba da samun kuɗi ta wajenmu? Saboda ai ba ke kaɗai ba ce, duk gaba ɗayan muka shiga Facebook ko waɗansu abubuwa ko intanet, ana samun riba da mu ta hanyar ba mu ilimi wanda ba shi ne ya kamata ba. Saboda idan ka zamanto artist, me za ki ƙara al'ummarki? Idan ka zamanto wata shahararriyar mawaƙiya ko kuma wata blogger ko wata abin nan, me kike ƙara al'ummarki na ci gaba? Babu. To wannan sai ya sa su kuma sai su ci gaba da aiki, sai su buɗe. Ina kira su can China sun buɗe garinsu ne, sun buɗe ƙasarsu bayan rufewar COVID-19, ina jin bai kai wata 2 ba sosai. Ga waɗanda suke kasuwanci sun san cewa bai kai wata 2 ba aka buɗe, sannan yanzu ake iya samun bizar China a je a dawo. China da kuke gani, TikTok ɗin duk da kike gani a Najeriya ba za ki gan shi a China ba.
Content ɗin, manufa abin da kike gani ba za ki gan shi ba, saboda akwai algorithm wanda idan ƙasar mu za ta shigo, me muke so ta shigo? Harkar ilimi ne zalla. Sannan kuma dukkan yaro da ya rijista da TikTok a ƙasar China, an san shekarunsa. Duk wannan yawan nasu, biliyan 1 da wani abin nan, an san cewa ga shekarunsa, lokaci kaza na yi na dare zai zamanto blocked, ba ma yanda zai yi accessing to dama, ba zai ga waɗannan abin nan ɗin da kike kallo ba, wata ta sa wata wani shirme, duk gaba ɗaya ba zai gani ba, ba zai ga na Facebook ba, zai ga waɗannan abubuwan ba, saboda algorithm ɗin gwamnati ce take kula da shi. Saboda haka a haka China za su yi ta yin kaya, sai su kawo mana, mu kuma mu zamantoci ma zaune, su kuma suna ta kwasar kuɗi. Yau ku yi ta kallo, mu kuma muna kawo, ku yi ta. Babu yanda za a yi. Ko da 'yan fim ne, 'yan wanda suke yin fim na Kannywood a nan, inda a ce su ma za su zauna suna kallon series kamar yadda kike kallo, za su iya yin fim? Tambaye ku nake, za su iya yin fim nan? Yawwa, su suna can fili. Saboda haka ku ne wanda za ku yi. To kuma wannan abin ana kiransa dog food, abincin kare. Abincin abin da me ake nufi da me suke nufi da abincin kare? Wannan na faɗar wato uslubin da su suke amfani da shi ne a kanmu. Abincin kare, idan yanzu kina da kamfani, sai ya zama kina sarrafa abincin kare kina sayarwa wa karnuka, ana zuwa ana saya da yawa, za ki ci riba ko ba ki ci riba ba? Amma za ki ci abincin? To kamar haka suke cewa dog food ne. Shi yasa wanda ya yi wannan wayar iPhone, wanda ya yi wannan iPhone, ɗaya daga cikin hirarsa da aka yi da shi kafin ya mutu, an yi hira da shi lokacin ya yi iPhone 6, saboda daga iPhone 6 ne abubuwan suka zamanto abubuwa suka rinka ba da mamaki na iPhone kafin a zo iPhone 14 ko 15 ko ma wane series. Ɗan jaridar ya tambaye shi, yake cewa da shi, amma bayan ya gama hira, an gama sanin abubuwa, abin ya bada sha'awa, sai ɗan jarida da yake cewa, "Amma 'ya'yanka za su fa'idanci da ilimin da yake cikin wannan?" Steve Jobs, wanda sunansa kenan, sai irin kamar an wato an caka mar allura ko waye, sai ya zabura ya ce, "No, 'ya'yanmu ba su amfani da wannan." Sai ɗan jarida ya ce, "A ta 'ya'yanku ba su amfani?" Ya ce, "'Ya'yanmu ba su amfani da wannan technology." Shi ne ya hira da shi, sai ya gaya mar wannan dog food ne, abincin karnuka ne, je su yi amfani da shi. Shi ne wannan ɗan jaridar, hirarsu tana nan har yanzu, mutum zai browse na internet, hirar Steve Jobs ɗin da shi wannan ɗan jaridar ɗan New York Times, mutum zai gani. Ya ce daga nan ne sai sa min wato sha'awar cewa, a to bari je in bibi 'ya'yan waɗannan da suke da irin waɗannan abubuwan, me suke, masu manyan kamfanukan wayoyi da masu kuma gudanar da irin waɗannan abubuwan. Shine a Silicon Valley, ɗaya daga ciki a America ɗin da waye, sai ga 'ya'yansu suna zuwa makaranta ne, a makarantar screen ma babu. Screen, ina nufin screen, wato ko da talabijin ko waye, 'ya'yansu babu shi a cikin makarantar, saboda ana so ne su su rinka yin abincin karnuka, amma kan zamanto su rinka cin abincin karnuka. To wannan yana ɗaya daga cikin ilimi da kike koya. Kina zaton ilimi kike koya a social media, amma haƙiƙan lamari an kautar da ke daga ilimin da yake haƙiƙa, an ɗaura ki akan ilimin da yake gaibu, saboda a ci gaba da mallakar ki. To kuma wannan ya fi tasiri ga mata da yawa. Wannan magana ne akan tasiri ga mata da yawa, yana tasiri ga maza, duk da maza sukan fita, yawanci ba su da lokacin social media kamar mata, amma da yawa kwakwalwarsu ta canza a irin wannan yanayi. Akwai lecture da muka taɓa yi, ko in ce workshop ne aka taɓa yi a Furkan, shi ma akan social media ne, yadda za a amfana da social media, wanda ban ƙirga shi a cikin waɗannan ba, amma dai da ake nuna waɗannan abubuwa. Book business account, da yawa waɗansu su ba su ma taɓa shiga ciki ba, waɗansu ma ba su san yadda ake shigarsa ba. Ba su a nan ne kuma za ki tarar da cewa ilimi, a nan ne za ki iya samun sponsorship, a nan ne za ki iya samun providers, abin nan, business providers da waɗannan abubuwan wanda kwata-kwata ma ba ki ma san da su ba. Kawai ke Facebook da kike sani, social Facebook ne kawai wanda za ki, amma na samun kuɗin ba ki san shi ba. Kuma shi ma yana nan a cikin Facebook ɗin, wanda na jin a masallaci da masallacin Faruk, wanda shi kuma ya za ki amfana da waɗannan social media ɗin wanda za ki samu kuɗi da su.
To tunda baki san su ba, kin ga zaki zauna ne kawai kin kare a wannan, kuma zai cutar da ke cutarwa mai yawa. Shi yasa a wancan illolin, ɗaya daga cikin abubuwa shine zaki zamanto kin rasa lokacin da zaki zamanto productive. Wani abokinmu wanda muka yi karatu tare da shi Madina, lokacin da yake cewa bari ya yi quitting, ya manufa ya daina amfani da waɗannan abubuwa, a shekara guda ɗaya ya yi editing ɗin littafi mai mujalladi 30, wanda ya fito da shi. Kuma a wannan kaɗai, inda a ce sayarwa zai da waɗannan abubuwa, ribar da zai ci ba kaɗan ba. Zai ga cewa abubuwan da kike yi yana da yawa. Shi yasa kwanaki can gidan rediyo da talabijin na Deutsche Welle wanda yake Germany suka yi, ai ɗaya na faɗa kawai, wani suka yi wani shiri a kan cewa suka yi wani shiri akan cewa yaɗa jahilci, ya ake misali, wato salon da ake bi a yaɗa jahilci. To kuma wannan shi ma yana nan, documentary ne. Ina ganin za a iya barin tsallake, wataƙila in tsallake abubuwa da yawa da guda 10 ne ya faɗa ma, barin faɗi guda ɗaya. Family, ya social media yake cutar da zamantakewarki. Na faɗa kamar yadda na faɗa a wancan lecture, akwai rubutu mai yawa gaskiya akan cewa social media na taimakawa wajen lalacewar aure, yana taimakawa wajen canza perception, wato tunaninki. Zai canza tunaninki akan yanayin yadda rayuwar ta kamata zamanto, ko ya koya mutum idealism, manufa misaliya, kamar yadda ake cewa da Larabci, ga yadda kike so ki gani, wanda kuma babu wani abu, wanda kuma wani alƙawari ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana ba zai taɓa ganin mace yadda yake son ya same ta ba. Ya faɗa, kun san wannan hadisin, cewa an halicce ta a yanayi kaza, kuma ba zai taɓa samun ta daidai ba. To wannan idealism din, kamar yadda ɗaya daga cikin aktoci take faɗa na India da ake hira da ita, tana cewa idan za ta fito shooting, yace tana gaya wa mata, yace ku daina daka da tawa, saboda idan zan fito shooting guda ɗaya, make up ɗin da ake min awa 1.5 ake ɗauka. In ga make up yawanci ai a fuska ne. Tace sai an ɗau awa 1.5 kafin in fito a yi shooting ɗina a wannan. Saboda haka shi kuma namiji idan ya je ya gani a wannan social media ɗin, sai ya tunanin ai ga wata wadda ga yadda ya kamata ta zama, sai tunaninsa sai ya canza. Ita ma yadda take tunanin take kallon waɗansu ɗin nan, waɗansu riguna ne. Kamar yadda za a ce misali yana da H abin nan waye cat da na jikinsa, na waye ɗinsa, na duk yawanci waɗansu riguna ne, waɗansu kuma editing. Duk hoto da ake ɗauka, kamar yadda ake yin Photoshop, idan an zo yi idan za a fito da wato fim ɗin za a yi, idan misali kuma tun mutum ya loɓa, lokacin da za a yi fim ɗin za a yi ƙoƙari waɗanda suke editing, saboda editing wani lokaci yana ɗaukan shekara kafin fim ya fito. Bayan an je an yi shooting, an zo editing, za a iya shekara, saboda za a ja kumatu, za a ja kai, za a ƙara faɗin ido, za a yi waɗannan abubuwan, sai mutum ya ga cewa kawai ga ideal mutum. To wannan sai ya canza wa mazaje tunanin cewa ga irin wanda suke so. To wannan sai ya cutar da shi, kullum ya zo gida bai samu irin wannan ba. To dalili kenan da zai zamanto sai ya koyi kalle-kalle. Wannan kalle-kallen sai ya koya mar cewa shi bai yi dace ba. To wannan bai yi dace din ba, sai fara tunanin ina zai samu. Kuma na taɓa faɗa, na taɓa cikin wata lecture na yi, ban sani ba a cikin kowace ce, akwai abokina, wannan abokina ne, lokacin a 2011 yana neman aure, ya ga wata ta sa waɗansu hotuna da waɗansu abubuwa, ya fara, har suka fara zance, yake ce mu alhamdulillah ya samu mata. A lokacin yana wata ƙasar, ni kuma na wata ƙasar. To muna iya magana lokacin akan Skype muke magana, ba kamar lokacin, lokaci ne mafi shine wanda muke iya yin magana. Na mu yi dogon hira Skype, tunda kyauta ne da intanet ne kawai za mu yi hira, ai ga ta, ga waye, ga waye, ga waye. At the end of the, a ƙarshen dai abin nan ya sa ni sai zamanto a nan Kano take. To Allah ya taimaka, inda ta bada address din sai zamanto akwai ƴar uwata a wajen. Nasa aka bincika gaba ɗaya, aka karaɗe, babu. Cewar babu wannan mata. Sai suka fara magana da ita cewa ai lallai kaza, ai lallai kaza. Daga ƙarshe ta bayyana mar unguwar da take, ba sai na faɗa ba, ta kuma ashe hoton wata ta ɗauka take ta amfani da shi. Amma ita mutum ya ganta ma, mutum zai ce tashin hankali.
Abin da yasa nake faɗar haka, saboda mazajen ku da yawa waɗansu an yi musu illa ta wannan. An yi musu illa ta wannan, yana ganin ga wata yana ta hira da ita, wani lokaci ba ita bace. Kwanan nan aka yi a Kano, ai ba daɗe da yi ba. Wannan namijin da yake shigar, da yake ɗaura hoton wata, ya zamanto yana karɓar kuɗin mazaje da shi. To wannan yana cutar da wato yanayin wato zamantakewa. Abu na biyu shine yana cutar da yanayin yadda zaki tarbiyyantar da 'ya'yanki. Yawanci ya fi cutar da mata. Maza yawanci wani lokaci yanzu sun fara zama 'yan ban damu ba. Za su yi tafiyar su, su bar ki, ke za ki je ki sha wahalar. Yara sai ki ga cewa yaron ki kina ta ƙoƙarin yi mata tarbiyya, kina dawowa wannan social media din ya canza, ya canza shi. Abu ɗan ƙanƙani zai gani, zai fahimce shi yanayin yadda ya fahimta, kuma zai zo ya aiwatar a gida. Ranar kwanaki can, kwana 4 kenan ko abin nan, ɗaya daga cikin, na je wani gari a nan cikin Bauchi saboda wani program da muka yi. Sai sarkin garin yake gaya mu, muna hira da shi, sai yake ce mu, "Wallahi malam, abin ai ba sai waɗannan ba." Muna hira almajirai da matsalolinsu da yadda suke da waya yanzu. Ga yaro ɗan kankani yana da waya kuma yana shigowa gida. Ya ce yaro muka kama ɗan kankani, sai muka tarar da shi ya zama gay, yana manufa harkar maza. Ce yaro ɗan kankani aka kama shi, ya ce mu a garin nan ba mu san da wannan harkar ba. Ya ce bayan an kama shi har za a kai shi juvenile, har za a yi mar shari'a, ya ce duk na biya tarar, na kawo wannan yaron gida, na zaunar da shi, yake cewa me yake faruwa, waye koya maka? Sai ya ce wallahi kawai gani a da wannan ganin da ya yi a cikin har ya fara koya kuma har ya fara aiwatar. Kuma nakan ce a cikin Kano, ɗaya daga cikin wajeje mafi hatsari shine cikin badalar Kano. Cikin badalar Kano, idan cikin badala ne, saboda haka kar mutum ya zata na zama sentiment, dan cikin badala ne ni. Saboda a nan ne yawanci iyaye maza da mata ba sa kula da 'ya'yansu, wayoyin da suke amfani da su. Amma yawanci unguwanni irin waɗannan da waye ma za ki ga cewa akwai control mai ƙarfi. Amma cikin badala abin ya yi munin da mazan da matan, gaskiya abin sai dai kawai mutum ya ta'adda. To kuma a wannan lokacin wata ta yi nisa a wata harkar, wata tuni ta shiga cikin wani group. To abin da nake cewa a nan shine social media shi yake koyarwa. A social media, in ba ku sani yau zan faɗi wannan ba dan abin nan ba, wato da lokacin sallah, wannan sallah karama zuwa sallah babba da za a yi ɗin nan, akwai group wata kawai da tambaye ni ake nake sani. Akwai group da suke yadawa a Kano, akwai wanda suke yadawa cewa yau a rana kaza, washe garin sallah, ko ranar hawan kaza, ko ranar akwai meeting da za mu yi, ajiye nambar ka, za mu yi harka kaza. In yan harka ne mata, wanda kun san yawanci waɗansu sun san ma'anar yan harka, yan harka ɗin nan, za su ajiye lambar ki, za mu faɗa miki inda za a haɗu. Maza su ma suna da wannan. A ina suke haɗuwa? Social media. Kuma a Facebook ma yawanci waɗannan group ɗin suna. An faɗa miki sunan group sun ba saboda sharri ne, mutum kar ya je ne. Amma mun san mu yanda muke searching ɗinsu mu ga lokacin da suke advertising. Shi yasa a nan an taɓa kama wanda wato Allah ya taimaka suka ce za su yi topless. Topless, kun san top shine sama, manufa sama ba komai. Wanda shi baban yarinyar ne Allah ya sa ya gani, ta ce mar za ta je taro ne na 'yan makarantarsu. Ashe wannan taro ne na topless. Ya ce shi kuma sai ya je ya gani, shi zai kai ta, shi ya yi kuma soja ne. Fortunately, alhamdulillah. Ya je tarar mata ne da maza, samari 'yan 16, 17, 'yan secondary school. Za su yi wannan taron da junansu kuma a cakuɗe irin yadda ake gani a social media ɗin wanda suke cimar group, za su yi irin wannan kuma topless, ba a san ma ya zamanto sama ba komai, haka za su zamanto. Allah ya sa ya kama shi, ya sa aka kama su a cikin al'ummar Hausa. Kuma ina suka ga irin wannan abin? A irin wannan social media ne. Za ki ga wani lokaci za a iya samu ƴarki ta yi nisa akan wannan abubuwan. Abu na gaba wanda zai zamanto wanda yake taɓa family shine wato matsalar onosa, wanda shi na faɗa a waccan lecture.
Ji kawo social media ɗin ya janyo kawo jinkirin aure. Dalilan da suka sa aka samu wannan jinkirin auren suna da yawa, amma ɗaya daga ciki shine maza sun zamanto wato sun iya kalle-kalle yanzu yawa. Su kalli wannan, su kalli wannan, su kalli wannan, su kalli wannan. Shi yasa yanzu maza har suna, akwai samarin da suke alfahari suna da series yana da guda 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 10 a jere, kowace tana zaton shi zai aure ta. A halin kawai wasa yake da hankalinsu. Me janyo wannan? Social media. Saboda zai ganta, zai yi waye. Ina yawan faɗan wannan, yawancin lakcoci na ina yawan faɗa. Akwai wani fim da Allah subhanahu wataala ya kashe shi, bai fito ba, ina kiran san 2019 aka yi fim ɗin a lokacin a Faransa. Cuties suke kiransa, Cuties. Wannan Cuties ɗin an bayyana me ake yi a social media, yara me suke yi. Waɗannan yaran yawanci 'yan shekara 9, 'yan shekara 10, abinda ake a Turai wanda mu ma ya shigo mana, wanda yara ne 'yan mata aka yi su, kuma wanda mata yi ma musulma, Maimuna Dukure, ma mazauniyar Faransa. Allah ya sa fim ɗin dai Netflix, a dalilin wannan fim ɗin mutane da yawa a Turai, saboda pedophile da za a yada. Kusan pedophile shine wanda suke neman yara ƙanana, wanda za a yada wannan abun. Turawa ba musulmi ba su suka yaƙi wannan fim ɗin, aka kashe fim ɗin, bai ma fito ba. Netflix sun yi asara, ba ƙaramar asara ba, saboda a rana ɗaya akwai lokacin da mutum 250,000 suka yi unsubscribing ɗin Netflix, arna Turawa. To irin wannan abin da yake ciki, wannan abubuwan da ake yi ɗin wanda ya shigo mana, saboda iyayen aka yi magana sai su ce ai yaran zamani ne, in ma baka ba su ba gara ka ba su maimakon su je wajen wata ta ba su. To kuma lokacin da aka ba su babu control. Yawanci wayoyin ku ba shi ba DNS a ciki, ba DNS control. Ko akwai? Yawanci ma ba ku san DNS ba, shi yasa na faɗe shi. DNS control shine wanda mutum zai sa wanda in abu ne na batsa ma na tsiraici ma ba zai ma shigo cikin wayar ba. Ba ku san shi ba. Amma su tura suna da shi, kuma su sun yi yanda ake control duk abin da yake batsa a kowane irin web ne ba zai shigo ba. Sawan in waɗanda suke yi a Instagram ne, wanda suke yi a koma me, in aka zo ba zai buɗe ba a cikin wayar ki. To wannan kin ga wannan senior chicks rates din yana yawaita, kuma abin tashin hankali ne ya zamanto mace mumina saliha ta kai shekara 40 amma babu tsayi. Ba dan komai ba saboda wannan multiple alternative din da su yan samari suke da shi. Da ba su da shi dole su je su nema, amma yanzu sai su ce ga kaza ga kaza ga kaza. An ba da kissan nan da dai lokaci na ga yayi, amma wannan kissar ta afku ne lokacin COVID. Babanta mutumin kirki ne, ma'aikaci ne ma ɗaya daga cikin wajejen ibada. Ita ma duk wanda ya santa ya san mai mutunci ce, wadda ba wanda ya santa da wato wani alfashi. Kuma ta zo ta auri mutum, mutumin kirki, yaro wanda ya tafi Turai yana karatu. Kwatsam sai ga hotunanta na tsiraici a intanet, hotunanta na tsirara sosai, wanda wannan dalilin hankali ya tashi. Wannan a Najeriya aka yi, ba wai ina nufin a wata ƙasa ba, a Najeriya aka yi. Hankalinta ya tashi, kawai sai a ba ce mata ai wani kaza, sai a fara turo mata. Mijinta yana can din sai ya ga hotuna, hankalinsa ya tashi, daga nan ne ya sake ta. Uban dalilin haka aka kore shi daga wajen aikinsa, ita ma aka dakatar da ita daga wajen aikinta, aka kore ta. Garin sai ya zame mata ya zama jahannam. Aka iyayen suka zauna da ita, aka yaka ta ce wallahi ta bata san abin da ya faru, san kwata-kwata ba ta yin wannan. Daga ƙarshe abu guda ɗaya ne ya faru, tab ɗinta ta kai gyara, a wannan gyaran suka ɗebe hotunan gaba ɗaya. Ita kuma suna yin alaƙa ne da mijinta, ta tura mar hoto don ya zamanto kar ya je ma a wannan ƙasashen Turai ɗin ya je nemi matan banza. Waɗannan hotunan su aka ɗauka aka yaɗa su. Abin da yasa nake faɗa muku wannan, saboda waɗansu da yawa suna ganin cewa wayar su lafiya take, suna da password, suna yi, za a iya zuwa gyara, Za a iya sace wannan wayar. Sannan kuma wani lokaci za a iya hacking ɗin account. Kuma idan aka yi hacking ɗin account, kake da can Facebook da waye ne, akwai hacking ɗin da idan aka yi gaba ɗayan folder ki za a iya accessing ɗinsu. Wannan yarinyar kuma kusan in ba cewa sabon shi kenan ita da rayuwa a cikin wannan al'ummar. Yasa a wancan abin da yake kawo jinkirin aure, ɗaya daga cikin abubuwan da samari suke sawa ko wanda suke neman aure yanzu, wato manya ba samari ba, maza wanda manya ma'aurata ma suna yi, su ce sai ta aiko da kaza, sai ta aiko da hoto kaza, sai ta aiko kaza, shi ba zai yarda ba. In aka samu ɗan wani ɗan banzan ma tsinanne sai ya ce ai hadisi ma ya ce kaza. Wallahi ina faɗa muku cewa yawanci ku zai ja illa, saboda da yawa idan an zo za ta yi aure sai ya tura mata wannan. Ina gidan san kwanaki an samu irin wannan, an ce a Sokoto, wanda har an zo za a yi auren aka yi waye, shi saurayin ya saki waɗannan abubuwan. Kuma ana yin sa a voice, ana yin sa screenshot na maganganu da hirarraki, sannan kuma ana yin sa na bidiyo. Wannan yana cutar da mata da yawa, kuma waɗansu da yawa ba za su iya magana ba, amma sun haƙura da auren saboda suna tunanin cewa in suka yi ma asirinsu zai tono. To a cikin dai wannan cutar da harkar iyali shine dai maganar misali wato mutuwar aure. Mutuwar aure. Wannan mutuwar aure ko jiya a kiran ɗaya daga cikin wayar farko da na tashi ita irin wannan complaint ɗin. Cewa gashi ta hanyar social media sun haɗu, gashi nan ana ta magana, ana ta yi, ya canza wa matarsa, ya daina kula ta, ya daina, kuma ana maganar ɗa ɗaya. Sai ɗa ɗaya yawanci shekara 2 ne, shekara 3, amma gaba ɗaya an hargitsa mar tunaninsa, idan yana tunanin cewa ko da ya ƙara ko kuma ya sallame ta. Wannan na sakin aure, kamar yadda na gaya muku, har su waɗanda ba musulmi ba abin ya riga ya yi musu yawa. Akwai abu na ƙarshe wanda ina jin shi zan faɗa da na ƙara lokaci na. Shin social media da mutum yake yana janyo wato farin ciki a cikin abubuwansa? Wannan zan yi amfani da kawai binciken Turawa, ba binciken musulmi ba. Binciken Turawa da suka yi shine cewa social media yana taimakawa individualism, manufa mutum ya zamanto shi yana son ya zamanto shi kaɗai na daban. Sannan yana janyo loneliness, manufa mutum ya zamanto ya samu uzla da infiradiya, shi shi kaɗai ya zamanto yana rayuwa. To wannan kuma uzla da infiradiya ɗin, idan mutum ya ci gaba a wannan, yana janyo kunci da damuwar zuciya. Saboda bincike da suka yi na shekara 75 wanda suke kiransa Grand Research, a cikin Grand Research sun tabbatar da cewa babu abin da yake janyo wato mutum ya samu jin daɗin rayuwa da waye kamar ya zamanto yana da alaƙa da waɗansu, yana da alaƙa a gida, alaƙa da 'ya'ya, alaƙa da maƙota, suna zama suna hira. Wannan shine ake sa ran zai girma ya yi shekaru ba tare da cututtuka na wannan zamanin ba. Amma matuƙar mutum ya zamanto ya shigalta da waɗannan abubuwan, wato na social media, sai zamanto ba zai iya samun waɗannan abubuwan ba. Shi yasa mutane za su iya zama a tebur ɗaya, suna cin abinci ɗaya a cikin gida ɗaya, amma kowa yana wani waje daban. Kuma wannan shine janyo discord, wato ba mutum yana relation da waɗansu wanda bai san su ba, amma alhalin wanda ya kamata ya san su ɗin bai ma san da su ba, bai san da zaman su ba, kuma baya ta tasu a cikin waɗannan abubuwan. To mutum ba zai gane illar wannan abun ba sai bayan shekaru sun zo, sai cututtuka su zo, sai rashin lafiya kala-kala su zo. Daga nan kuma sai mutum ya zamanto ya samu cutuwa wanda a nan gaba zai fahimci cewa ya yi asarar rayuwarsa, zai zamanto kuma yana kuka da wannan rayuwar tasa, zai zamanto 'ya'yansa ba zai san su ba, shi ma miji ba zai san matarsa ba, ita ma mata ba za ta san mijinta ba, zai zamanto rayuwar sai ta tabarbare. Wanda mu kuma a addinin Musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi mana almu'minu ya'lafu wa yu'laf. Mumini ana sabawa da shi ne, shi ma yana saba da mutane. Wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'laf. Babu alkhairi ga mutumin da ba zama yake tare da mutane yana saba da su ba, su ma ba sa zama su saba tare da shi. Wa khairun nasi anfa'uhum lin-nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Shi yasa a Turai waɗanda suka gane haka sai suka zamanto sun hana wa kansu amfani da social media gaba ɗaya, kuma baya cutarwa.
Zan rufe da wannan wanda shi ma bature ne, Bill Gates. Duk yawanci an san shi. Bill Gates, lokacin da aka yi wata hira da shi ɗan shekarun baya da yawa, an san shi dai shine mai Microsoft da waɗannan abubuwan kwamfuta da waye. Aka ce mun ga ɗanka gashi na a secondary school amma ba shi da waya. Sai ya ce ‘'ya'yanmu ba sa fara ɗaukan waya sai bayan sun shiga jami'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.